Assalamu alaikum masu sauraro, kuna tare da ni Amina Salisu Umar a cikin littafi mai suna Dangi Na kashi na 10 wanda za mu dinga kawo muku akan YouTube channel ɗinmu. A yi sauraro lafiya. Alhamdulillah, amaryar tashi ma mai kyau, Allah ya ba su zaman lafiya. Amin, baba ya amsa da sannan ya ce ni ma ɗin sai jibi zan tafi ɗaurin auren, 11 ne, by 9 zan bi flights. Sai mu dawo a rana. Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya, su kuma Allah ya ba su zaman lafiya. Tare suka amsa da amin. A hankali ta sake cewa uncle bayan ta miƙa mishi cup ɗin juice ɗin ya kurɓa kaɗan sannan ya juyo bayan ya ajiye cup ɗin ya ce, Maryam, ya aka yi ne? A hankali ta ɗago ta dube shi kamar ba ta son magana ta ce, uncle, dama karatun Batul ne. Kwanaki da suka yi graduation ta ce min in yi magana da kai akan karatunta, wai in baka haƙuri ka bar ta ta fita waje, dama kun yi magana ne da ita ka ce baka son zuwa nata waje. Cewa ya Allah sarki mama na, eh mun yi magana da ita, na ce mata ta yi haƙuri da wajen nan, ta zaɓi duk inda take so a nan Najeriya zan kai ta. To uncle, me zai hana a kai ta ne tunda mun san Batul, mun san hankalinta. I'm sure za ta kula da kanta, mutuncinta, ba za mu samu matsala ba insha Allah. Glass ɗin da ke idon shi ya dubi anti sannan ya ce, Maryam, na fi kowa son ganin na ba wa Batul abin da take so a duniyar nan, amma ba zai yiwu ba. Wannan zuwan da muka yi Maiduguri sallah yayi ce ta yi min in dai ya ce min ta yi in dai Batul za ta fita waje karatu to sai dai da miji, ni kuma ban shirya yi wa Batul aure ba, ta yi karama da yin aure, shi yasa na ce gara in nemo mata makaranta a nan gida, tunda ita yayyan cewa ma ta yi ko a gidan ne sai an mata aure. To yanzu bakinta nake son rufewa in bar Batul a gida ta yi karatunta, don ta dage sai an yi mata aure. Kallo kawai an ke bin shi da shi cewa ta yi aure kuma uncle, nawa Batul ɗin take da za a fara mata zancen aure? Ko 17 fa bata cika ba. Uncle, yaushe za a fara sata a lissafin aure? Ta yi zamanta a gida ta yi karatunta, zan ba ta haƙuri ta yi a gida, in ya so sai ta je da MSc ɗinta ne a waje, by then zan yadda da aurenta. Sai da ta gama baba ya ce, Allah ya tabbatar mana da alheri, ya zaɓa mata abin da ya fi alheri. Ta amsa da amin. Miƙewa ta yi ta ɗauke cup ɗin da baba ya sha juice ɗin shi ta kai ƙasa, ta dawo sama ta kashe musu wuta suka kwanta tunanin maganar da suka gama yi da baba ta riƙa yi. Addu'a ta yi daga ƙarshe ta shafa ta kwanta ta bar wa Allah komai. A ƙofar gidan su Aji da ya tsayar da motan ba tare da ya shiga ba, envelopes guda biyu ya manya ya miƙo mata. Sai da ta karɓa sannan ya ce mata, wannan tickets ne na masu zuwa ɗaurin auren, mun riga mun yi plan ɗin, bai isa gobe before 1 ki sanar da ni dan 3 za mu tafi, ki faɗa wa wasu mom an gama readying komai har na saukan baki, kuma a ranar za mu juyo bayan an ɗaura aure. Da daɗi ta ji sosai, burinta na auren Aliyu Ahmad Kari ya kusa cika. Bata taɓa jin tana son mutum kamar shi ba. Tsayawa sai tana kallon shi kamar a mafarki. Hure mata fuska yayi ya ɗago mata gira yana tambayan ta ya aka yi. Rungume shi kawai sai ta shige jikin shi gaba ɗaya, bayanta ya ɗan bubbuga sannan ya janye ta. Hannunta ya riƙe yana kallon lallen da ke hannunta. "Yayi kyau," ya ce mata. Da murmushi ta ce mashi, "Thank you baby, tun ɗazu nake jira ka ce na yi kyau amma baka faɗa min ba." Kallon ta yi gaba ɗayanta ta yi kyau da gasken dan bai ma lura ba. Ɗazu gefen fuskanta ya shafa sannan ya ce, "Ai ke mai kyau ce." Wani daɗi ne ya kama ta, ta rasa me za ta ce mashi. Ce mata yayi, "Ni zan wuce gida yanzu, ku yi mana addu'a, za mu wuce gobe mu dawo Saturday, so sai mun dawo kenan." Kamar kar ya tafi ta riƙa ji har wani ɗan hawaye da ya taru a idon ta. Buɗe ƙofar ta fita, sai da ta shiga kamin ya ja motarsa ya yi gaba kamar ba su suka yi faɗa ba ɗazu. 12 saura ya isa gida, hayaniya ke ta ko'ina kamar dare bai yi ba, ko'ina kunne yake da haske. Ɗakin shi ya je bi da wata hanya da za ta sada shi da ɗakin amma saboda yawan jama'ar da ke gidan. Tura ƙofar ya yi tare da sallama ya shiga, tana zaune da wasu manyan kwalaye a gabanta. Sadiq na daga gefenta tana mishi bayanin wani abu. Waje ya samu daga kusa da ita ya zauna kamar zai shiga mata jiki. Juyawa ta ta dube shi ta ce, "Abu, kai ne da daren nan?" Kai ya gyaɗa a tare da cewa, "Ni ne, amma na zo ne mu yi sallama tun yanzu don gobe ba lallai mu samu time ba." Sadiq ne ya sake wani murmushi mai haɗe da dariya ya ce, "Yayan mu ango, daga gobe kuma ka zama mijin Hauwa." Murmushi ya tare da girgiza kai ya ce wa Sadiq, "You will never change." Jujjuyawa ya ya duba ɗakin. Can ya juya ya duba Amma ya ce mata, "Amma, ina Farida ne?" Ce mashi ce, "Ai Farida tun da rana ta gudu gidan su Batul. Mita take ta yi min wai ana ɓata mata ɗaki da toilet ɗinta ba za ta zauna ba. Shine ta tafi wajen Batul." Sunan Batul ne da Amma ta ambata ya sa shi tuna ta kaɗan kan shi yayi kaɗa kan shi yayi ya ce, "Farida Abu ai da faɗawa Abu cewa zai yi ta zo ɗakin shi." Sadiq ya ce, "Riri akwai kyas." Abu Trap ne ya sake matsowa kusa da Amma. Hannunta ya riƙe ya ce, "Amma, gobe za mu tafi Maiduguri ɗaurin aure. A yi mana addu'a Allah ya kai mu ya dawo da mu lafiya." Kallon shi ta yi na 'yan daƙiƙu sannan ta shafa kanshi ta ce, "Allah ya maka albarka Abu, Allah ya tabbatar muku da alherin rayuwanku, ya baku zaman lafiya. Ya Azurta ku da zuri'a ɗayyiba. Babana, you are taking a great step a rayuwanka. Amana za su baka ita, ka riƙe ta da tsakani da Allah. In ta yi laifi ka nuna mata ta yi ba daidai ba, in yayi girma ka hukunta ta daidai da laifin da ta yi. Ka zama mai yi mata adalci a koda yaushe. Hankalin mace ba irin naku ba ne. Ka yi haƙuri da duk abin da za ku fuskanta. Allah ya yi muku albarka. Jiya duniyar ta yi mishi wani iri kamar an ɗaura mishi wani abu mai nauyi. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Insha Allah amma Allah ya ƙara muku nisan kwana." Shafa kanshi ta sake yi ta ce, "Amin babana." Sadiq da ke zaune a gefe ne ya ciro handkerchief daga aljihun shi yana goge hawayen ƙarya ya ce, Wannan emotional moments ɗin naku can melt a mountain, har kuka za ku sani." Amma ce ta ce, "Saura kai ma ai kana hanya." Dariya yayi tare da nuna kanshi da yatsan shi ce, "Amma ai ni yaro ne tukunna, mu bar wa manya su gama tukunna." Ya ƙarashe magana yana murmushi. Ce musu tai, "In kun je gobe ya Mira ta sa a shirya komai da za ku buƙata a shewuri na abinci, accommodation da ma kun gama shiryawa ai ko kai." Suka gyaɗa mata kai a tare suka amsa da eh. Ta ce, "To shikenan, Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Allah ya taimaka, ku tashi ku je ku kwanta, yanzu dare yayi kuma kuna da abun yi." Miƙewa suka yi dukansu biyu suka rungume ta tare da sumbatar goshinta sannan suka yi mata sallama suka fita. Washe gari 4 jirgin su ya isa Maiduguri. Motoci ne masu yawa suka zo taron su, samari ne gaba ɗaya a airport ɗin. Sai da Abu Trap masa Sadiq da Abba suka tabbatar kowa ya isa masaukinsa sannan suka bar airport ɗin. Su ma gida ya je ya tarar da Abu zaune tare da mutane a falon gidansu. Gaishe su yayi ya zo kusa da Abu suka yi magana ya haura sama wanka ya canza kaya ya fito. Sake zuwa ya suka yi magana da Abu sannan ya fita daga falon. Mai gadi ya kira ya ce mashi ya ɗan goge mishi mota zai fita da shi yanzu. Ya miƙa mishi key. Zama yayi ƙarƙashin wani bishiya ya danna wayan shi har aka gama wankin aka dawo mishi da key ɗin. Miƙewa ya karɓa sannan ya isa inda motar take. Buɗewa ya shiga mirror ya seta zai juya kenan idon shi ya hango mishi wani abu. Hannu ya miƙa daga baya ya ɗauko abin da ya gani. Tsayawa ya kafa wa ɗan kwalin da ke hannun shi ido kamar mai karanta wani abu. Ranar da ya fara ganin Batul ya tuna ya ganta a masallaci, sai kuma da Amma ta ce mai da Batul gida, ran shi ne ya ɓaci kamar rana aka yi abu. Ƙofa ya buɗe zai da ɗan kwalin, komai ya tuna kuma sai ya fasa ya mayar cikin safe keep ɗin motar. Tadawa ya fita daga gidan muna gidan. Gate ɗin ya je buɗe mishi ƙofa aka yi ya shiga inda aka sauƙi abokan shi ya je. Yana shiga ya ga kowannensu har sun canza kaya, wasu na sallah wasu na cin abinci. Alwala shi ma ya shiga ya jagoranci waɗanda ba su yi ba sallah. Abinci ya ɗebo bayan sun idar da sallah dan bai ci komai ba tun safe. Yana cin abinci suna hira da abokanan shi har ya gama suna ta hira. Miƙa Batul ta yi daga kan gado daga gaba ɗayanta. Miƙa Batul ta yi daga kan gadonta, gaba ɗaya jikinta baya mata daɗi. Tashi ta yi ta je ta yi wanka ta dawo. Agogo ta duba ta ga ƙarfe 1 rana. Hannu ta sa ta tada Farida, "Ki tashi rana ta yi." Da ƙyar ta samu ta tada Farida. Tashi ta yi ta zauna a kan gado ta ce, "Batul, ni fa ban koma na kwanta ba tun asuba sai 11 shine kika tada ni." Batul bata ce mata komai ba ta tashi ta ja tsaki. Kayanta doguwar rigar atamfa ta saka. Fita ta yi daga ɗakin ta da anti a falon sama. Gaida anti ta yi sannan ta zauna kusa da ita ta jawo remote tana canza channel. Anti ce ta tambaye ta, "Farida fa, ya aka yi kika fito kika barta?" Cewa ta yi wanka take yi na fito na barta. Tunowa ta yi da mafarkin da ta yi jiya. Juyawa ta duba anti ce mata, "Anti, jiya da safe da ina bacci na yi mafarki wai ina kwance a wani falo babba a kan gado. Akwai rami a falon, wata farar mata, ni ban ga face ɗinta ba, ta zo tana tura gadon cikin ramin. Wai sai ga wani mutum ya zo yana tara gadon. Shine fa wai da mutumin ya tura ni na bar kusa da ramin shi sai ya faɗa ciki, amma ya samu ya riƙe wani ƙarfe daga ciki yana miƙo min hannun shi in fito da shi. Kuma har sunana ya sani, da farko Batul yake ta cewa, daga baya ne ya fara cewa Fatima. Shine na sako daga gadon na riƙe mashi hannu ya fito da ni. Bayan ya fito ina ta so ya sake ni ya ƙi, sai kuma ya ga matar da sake yiwa kanmu. Shine lokacin na tashi." Sai da anti ta gama sauraron da sannan ta ce mata, "Baki yi addu'a ba ne kamin ki kwanta?" Ta tambaye ta. "Na yi addu'a da zan kwanta. Na tashi ma jikina yana taɓa duk jikina gumi, sai da na yi wanka na yi nafila tukunna na ɗan ji dama dama. Kuma da na tashi da safen zan faɗa miki na ga kun fita. Allah ya rufe asiri, kina yawaita addu'a kullum ba sai kin kusa kwanciya ba. Kuma next time in kin yi mummunan mafarki kar kina faɗa, kin ji?" To, ta amsa. Da Farida ta ce ta ƙaraso falon wajen da Abid ke kwance yana wasa ta ƙarasa. Zama ta yi ta ɗauko shi tare da gaida anti. An samu ta yi sannan ta tashi ta tafi. Washe gari Asabar ranar ɗaurin aure. Tun da ya je ɗakin da ya sauka na hotel ɗin bai kwanta ba. Salloli da addu'o'i ya yi sosai na Allah ya tabbatar musu da duk alherin da ke cikin auren nan, ya kawar musu da sharrin da ke ciki, kuma sannan yi wa iyayensa addu'a. Tashi ya shiga toilet bayan ya gama wanka ya fito ya je ɗakin sauran abokan nashi suka yi ya tada su su je Masallaci su yi sallan asuba. Duk ɗakunan da ya san abokan shi da mutanen da suka zo ɗaurin aure sun sauka, sai da ya bi ya tada su. Wasu kuma suna bacci. Sai da ya gama ya wuce masallaci, bai shigo ba sai 8. Yana shigowa ya ƙara watsa ruwa. Masa ne ya shigo bayan ya fito daga wanka sanye da bathrobe fari, ko sallama bai ya fara, "Ango, ango, ka sha ƙamshi." Murmushi Abu Turab ya ce, "Na san zan yi aure someday or other day, amma ban yi tunanin zai zo da wuri haka ba. Kamar ba ni zan yi aure ba nake ji." Gefen shi dawo ya zauna ya dafa mashi kafaɗa ya ce, "There is time for everything, bro. Allah ya sanya muku alkhairi." Sannan ya miƙe ya fice daga ɗakin. Closet ɗin ɗakin Abu Turab ya buɗe. Kaya ne a jere iri-iri, sai da ya saka under garment ɗin shi, sannan ya ɗauko wata farar shadda, ɗinkin dogon kaftan ne na zamani. Yayi kyau. Sayawa ya tare da ɗauko hula fari da blue da cufflinks ɗin kayan, agogon ya maƙala. Bayan ya saka hulan a cikin closet, ya ciro turarukan shi masu ƙanshi ya fesa. Sai da ya gama tukunna ya ɗauko baƙin takalmi daga ƙasan closet ɗin ya saka. Ɗauki wayan, "Salamu alaikum Abu." Inda wasu Abu ne ya amsa da "Kilewa, alhamdulillah, kun tashi lafiya?" "Alhamdulillah Abu, dama ina so ne in faɗa maka ku shirya da wuri kai da abokanka, don 10 saura yanzu, ku yi hanzari ku zo kar a ɓata lokaci." A natse ya amsa, sannan suka katse wayan. Amma ya kira bayan sun gaisa ta yi mishi addu'a. Su masa ne suka shigo su da yawa, kowa ya sha gayu, su masa har da saka babban riga kamar shi ne ango. Tun daga hotel ne photographers suka fara covering na gida. Can ma suna yi. Fitowa suka yi suka nufi inda motocinsu suke, su da suka shishshige. Motoci ne manyan gaske, su Benz, Range Rover. Convoy suka yi har wajen ɗaurin auren. Tun daga waje yake gaisawa da mutane har suka isa filin da ke wajen gidan su Ajida. Ƙarfe 11 limamin ya yi announcing an ɗaura auren Aliyu da Ajida akan sadakin sisin gwal 30. Ƙiran Ajida ne ya fara shigowa wayan shi. Kin ɗagawa ya da farko don ya rasa gane haushinta yake ji ko akasin haka. Amsawa ya daga ƙarshe tare da yi mata sallama can ƙasa. "Salamu alaiki zaujati." Wani irin murna take ji kamar ta ganta a gaban shi. Ta saki wani murmushi cikin muryarta mai daɗin sauraro ta ce, "Baby, an ɗaura. I'm officially yours now." Murmushi kawai yayi haɗe da girgiza kai. Yana mamakin Ajida, ko kaɗan ba ta jin nauyin shi ko kunya. Cikin sanyin murya ya ce, "Insha Allah forever." Za ta sake magana kenan wasu mutane suka zo yi mashi murna. Ce mata, "Hold on wife, za mu yi magana anjima, I'm busy over here." Da murnar sunayen da ya kira ta yau ta katse wayan. Daman mom ta faɗa mata in ya aure ta sai ya so ta fiye da komai. Gashi nan tun yau ta fara gani. Gaisawa yayi da mutanen da ke gaban shi, jama'a sai karuwa suke yi suna mishi murna tare da yi mishi fatan alheri a rayuwar auren shi. Walima suka wuce daga wajen ɗaurin auren a State Hotel. Ƙarfe 1 suka gama walimar su suka wuce airport. Daga nan airport suka yi azahar gaba ɗayan su. 1:45 suka yi boarding plane, ƙarfe 3 daidai suka yi landing a Nnamdi Azikiwe International Airport da ke Abuja. Ba su isa gida ba sai 5 saura. A gajiye shiga bayan an gama kai mutane masaukin su. Bayan su Batul sun gama cin abinci wajen ƙarfe 3, anti ce ta ce su shirya su je gidan amma ita yau ba za ta samu zuwa ba. In sun je gaishe ta sai sun haɗu da Adina. Don gudun magana Batul ko attempting saka abaya ma ba ta yi ba. Wani blouse da skirt na atamfa ta saka, ta samu ƙaramin farin pearl pendant ɗinta da masu kyau su ma ta saka, ta ɗauki ƙaramin mayafi ta yana a kanta. Addu'a take a gama bikin nan ko za ta huta da yawon nan ita kam. Ba liman suka sa ya kai su. Ƙarfe 4 suka isa gidan. Gidan a cike yake da mutane, kowa na ta hidima. Gaishe su suka riƙa yi har suka isa ɗakin, amma ba su sami ta ba a ɗakin. Ɗakin Farida suka je. Da sauri Farida ta janyo ƙofar dan kamar ba ɗakin ta ba. Sai ɗin Abu ta jawo hannun Batul suka yi tana ta, "Batul, ni zan yi aure, ba za a zauna a gida ba. Dubi fa gidan kamar ba shi ba, kuma fa masu aiki na ta gyara amma kamar ba sa yi. Dama haka taro yake, sai an kwana biyu za ki ga gidan ya koma daidai." Suna isa side ɗin Abu, Farida ta murna ta murɗe ƙofar ta shiga, amma ta ita da Anti Amna suna zaune a ɗakin baƙi na side ɗin Abu. Tana yi mata bayanin wani abu, ga robobi na manya-manya a gaban su cike da kaji da snacks. Ƙarasawa suka yi daga ciki. Farida ce ta fara gaida Amma da Anti Amna, sai Batul. Bayan ta amsa gaisuwar ne ta ce wa Batul, "Bitti, sai yau na ganki tunda aka fara bikin nan, lafiya ba kya zuwa?" Sai da sun kuyar sannan ta ce mata, "Amma ina zuwa, shekaran jiya ma na je wushe wushe." "To yayi madalla. To yayi madalla, ɗan tela ma ya kawo kayan ku na dinner, na sa a ɗinka muku, sai ku yi shiri an jima ku je, kun ji?" To.
Kawai Batul ta ce, amma ba wai don ta saka zuwan a ranta ba. Suna zaune su amma suna mata bayanin yadda za a kai kayan nan gidan amarya. Miƙewa Farida ta yi ta fita, shigowa ta yi da wata yarinya ɗauke da plates a hannayensu na abinci. Ajiyewa ta yi ta zauna, yarinyar kuma ta fita cewa Batul ta yi ta taso su ci abinci. Miƙewa Batul ta yi ta zo kusa da ita ta zauna. Dan kwalin da ke kanta ta cire ta ajiye daga gefen gadon, sannan suka fara cin abincin. Sallama aka yi a ƙofa, Sadiq ne ya shigo ɗakin, sai da ya gaida Amma da Anta Amna sannan ya zauna. Amma ce ta dube shi ta ce, "Kun dawo Sadiq, ya hanya, an yi lafiya, babu matsala dai ko?" Kai ya girgiza tare da cewa, "Alhamdulillah amma kun yi ƙoƙari, mutane kamar turo su aka yi a wajen ɗaurin auren nan, komai ya tafi lafiya." Cewa ta yi, "Alhamdulillah, dama haka nake son ji, Allah ya sanya alheri, Allah ya ba su zaman lafiya." Dukkansu suka amsa da amin. Farida ce ta ce, "Ya Sadiq, shikenan yanzu ya Abu zai bar zama a gidanmu, shikenan daga shi sai kai, gidanmu zai zama daga Abu sai Amma. Sai ni zan yi abin da nake so." Dariya ma ta bashi ya ce mata, "Zama gadin gidan zaki yi ashe? Ai ni ma sai kin riga ni barin gidan nan, waye ma zai barki ki zauna? Next year ke ma by now mun je Maiduguri har mun dawo." Ɓata rai ta yi tare da zumburo baki ta ce, "Amma kin ga ya Sadiq ko?" Kamar ba ita ta fara hiran ba. "Sadiq, ka daina damun ta, tana cin abinci." Dariya yayi ya miƙe. Dariya ya miƙe ya ce, "Amma bari in je in dawo." Ta ce, "Okay, sai ka dawo." Batul ji ta yi sun burge ta, ina ma tana da yaya ita ma, amma irin Sadiq ba irin ya Abu ba. Da shi ba ma a ganin dariyan shi. Sadiq na fita ya hanyar su ya haɗu da ango, tsai da shi ya ce, "Abu ya shigo gida ne? Na ganka a side ɗin shi." Ce mishi yayi, "No, amma na ciki, daga wajen ta nake." Ce, "Okay, let me get to her." Kofan falon Abu ya buɗe, yana saka kafa Batul da ke ciki ta ji gaba ɗaya ta zama restless, bugun zuciyarta ya fara. A hankali ta riƙa tuna abincin da ke bakinta. Ƙofar ɗakin da suke ya tura ya shigo. Cak komai ya tsaya Batul don bata yi expecting ɗin shi ba at this time. Ƙanshin turaren shi ya cika ko ina ɗakin. Da sallama ya ƙaraso ɗakin yana ƙare ma mutanen ciki kallo, sannan ya zauna a gefen gado. Gaishe da Amma da ke ta binsa da kallo ya yi, ta amsa tana masa sannu da zuwa, sannan ya gaida Anta Amna da ta dage sai tsokanar shi take. Farida ce ta gaishe shi ba tare da ta kalle sa ba, ba yabo ba fallasa ya amsa mata. Sau ɗaya ya kalli inda Batul take ya ɗauke kanshi, ita dai bata ce mishi komai ba. Gashi nan dab da ita ya zauna, zame hannunta ta yi daga plate ɗin ta ce wa Farida ta ƙoshi. Abu Turab na kallon Amma ya ce, "Amma, amma ina son abinci, ban yi breakfast ba yau throughout, bare in ci lunch. Ga yamma ta yi." Anta Amna ce ta ce, "Wannan duk ɗokin zama angon ne ya hana ka cin abinci." Tana dariya ta yi maganar, bai ce mata komai ba sai murmushin da ya yi don ya saba da tsokanar Anta Amna. Shi bai taɓa haɗa uwa da anti ɗin shi mai tsokana kamar ita ba. Amma ce ta dubi inda su Farida ke cin abinci, ta lura da Batul ba ta cin abinci. Tambayar ta yi, "Bitti, ya aka yi ne ba kya cin abincin?" Murmushi Batul ta ƙirƙira ta ce, "Na ƙoshi amma." Ce mata ta yi, "Bitti, ɗauko wa Abu abincin shi a falo, yana nan na shirya akan tray, zaki gani." A sanye ta miƙe tare da cewa inda ta ajiye ɗan kwalinta ta zuba ta duba za ta ɗauka, ta ga a kai ya zauna. Bata ce mishi komai ba ta yi hanyar falo. Binta ya yi da kallo har ta ɓace, sannan ya ɗauke idon shi tare da taɓa baki. A ran shi ya ce ba ta son rufe kanta don ya sha ganin gashinta on several occasions. Miƙewa Amma da Anti Amma suka yi suka fita don sun gama abin da za su yi. Turowa kawai za su yi a ɗauki kayan. Inda Farida take zaune ya duba ya ga tana ta faman dambe da ƙashi. Ɗauke kan shi daga kallon tare da jan tsaki. Can ya sake duban ta ganin bata ma san yana yi ba sai fama da ƙashi take. Bayan ya ga naman mai yawa a plate ɗin yasa ya zabga mata harara ya ce, "Ke in ba za ki ci abinci ba nan tashi ki fita. Kin zauna kina ta kokowa da ƙashi, ko ina za ki kai na cikin plate ɗin?" Zumburo baki ta yi tare da kinkimin plate ɗin abinci da ta yi waje. A ranta tana faɗin, "O masifaffe mutum, ran auren shi ma sai yayi masifa, ko ina ruwan shi da ƙashin da nake ci oho." Ta fice abinta ya bi ta da harara. Bayan few minutes Batul ta shiga ɗakin kinkime da babban tray, saura kaɗan ta saki tray ɗin don wani irin faɗuwa gabanta ya ganin shi kaɗai ne ɗakin. Kan shi ya ɗago ya ganta tsaye, ɗauke kai ya ci gaba da abin da yake yi a wayarsa. Ganin ta fara gajiya da tsayuwa ne yasa ta ƙarasawa jiki a sanye ta shigo a gaban shi ta sunkuya ta ajiye tray ɗin. Shi kuma gashin kanta da ta yi fakin ɗin a messy bun yake kallo, yadda suka yi curls wasu na lilo ya zuba wa ido. Ɗagowa sai tana tsungumen daga tsugunnan da ta miƙe tsaye. Tsayawa ta yi akan shi tana so ta ce yana zaune akan ɗan kwalinta za ta ɗauka, amma ta kasa buɗe baki. Mun ta yi da kallo ya ce, "Wa zai zuba min abincin? Kin wani ajiye kin nemi waje kin tsaya kina kallo na. Kan mun san tsinki bai baki cewar ba dungure min abincin zaki miƙe ba?" Mata bata kula shi ba sai wani haɗa rai da ta yi ta tsuguna ta ɗauki plate da serving spoon kanta a ƙasa ta ce mishi, "Me zan zuba maka?" Ba tare da ya kalle ta ba a taƙaice ce, "Anything." Gima ta zuba mishi a plate ɗin, daga gefe ta saka mishi scrambled potato mai cheese, sai kuma Wani sassa. Kallonta kawai yake har ta ɗago kai tana kallonsa ta ce, "Ya isa." Bai bi ta kanta ba sai sunkuyawa da yayi ya ɗauki abincin ya fara ci a hankali. Ɗagowa yayi da kanshi ya ganta tsaye tana gazan yatsunta kamar za ta yi magana. Kallonta shi ma ya tsaya, sai dai fuskarsa a ɗaure. Sunkuyar da kanta ta da sauri, shi kan bai fasa kallonta ba, sai a nan ya gama lura da yarintarta. Ƙarama ce sosai, ya faɗa a ranshi. A fili kuma cikin dakewar murya ya ce mata, "Get me a bottle of water." Ba musu ta je ta ɗauko mishi, ya bi ta da kallo har ta buɗe fridge ta ɗauko da kallo. To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen Dangi Na kashi na 10. Sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.